Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen azumi a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riƙo da su, inda yake cewa na bar muku nawa guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban baƙonmu waje da Islamul Muslimin Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Akan makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
To barkanmu dai malam.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, Allah ya ba malam dama halarta wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa, wanda ita ce ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shiri. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri ɗin. Muna fatan kuma za ku biyo mu domin jin sauran abubuwan da malam yake mana bayani, abin da ya shafi wurare waɗanda ramuwa take zama amma babu kafara. Malam yana ta ambata mana su ɗaya bayan ɗaya. Muna fatan kowa zai iya la'akari da abin da ya shafe shi insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am, masha Allah.
To akramakallah, wannan wurare kuna ta ambata su tun kusan zama wangana uku ne ko na bizance kan ambata waɗannan wurare.
Na'am.
Yau za mu so mu ji akwai sauransu saboda akwai wasu matsalolin gaba insha Allah.
Na'am. Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وعلى محمد.
جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To muna bayani akan abin da ya shafi wata ƙa'ida wacce Sayyid Ali Khamenei hafizahullah ya faɗa, shine cewa duk wanda ba zai iya yin azumi ba saboda wata matsala ko saboda raunin jiki, ya ce to wannan raunin jiki ba dalili ba ne da zai sa ya ce ba zai azumi ba.
Na'am. Mhm. To.
Amma idan ya shiga wani yanayi ta yadda ba zai iya ɗaukewa ba, jikinsa ba zai iya ɗaukewa ba, ya zamanto yin azumin zai zama ya galabaitar da shi, ya sa shi cikin tsananin da ba zai a iya ɗauke wannan tsananin ba, to aka ce to a nan ya halatta a gare shi ya sha ruwa idan ruwa ne zai ɗauke masa wannan matsala ɗin.
Mhm.
Sannan kuma in ya sha ya dawo hayyacinsa, shikenan yadda zai iya ci gaba to sai ya kame, daga baya kuma zai rama wannan azumin. Shi ne muka gangaro kan yarinya mace wacce mashuhuri na Shi'a Imamiyya shine cewa ita mace tana zama baliga idan ta kai shekara 9.
To.
Shine mashuhuri. In aka ce mashuhuri yana nufin cewa akwai wasu ra'ayoyin daban ko, amma wannan shine ya fi shahara.
Eh. Mhm. Wanda ya zama mashahuri.
Yawwa.
Mhm.
Saboda haka shi sa su masu an faɗi alamomi ne na balaga har guda uku.
To.
Amma kawai kai tsaye aka ce in dai ta kai shekara 9 wannan musallam ne.
To ta shari'a nauyi ya hau kanta na.
Shi kenan. Yawwa. Saboda wasu suna ganin cewa alamomin da aka faɗa kamar hudowar gashi ko mafarki, suna ganin in ba a ma kai taran ba, ba ma sa bayyana. Wasu abin da suke gani kawai kai tsaye dai kamar sai da Sistani kawai alama ɗaya ya faɗa, ya faɗi to wannan shekara 9 ɗin.
Mhm.
To kuma dai maraji'u ɗin ma mashuhuri shine haka. Ala ayyi halin sai muka ce to idan ya zama ta samu shekaru ba ta iya yin wannan azumin ko ita kuma yarinya wacce ta kai shekara 9 jikinta bai ƙwari ba, wala Allah ga yanayin zafi ko ga yanayin wahala ko cima ko wani abu, ba za ta iya yin wannan azumin ba.
Mhm. To. Mhm. Mhm. Mhm.
Ce to za ta iya shan azumi.
To.
Domin a musulunci ba a ce sai ka yi azumin nan ba ko za ka mutu.
To.
Balma idan za ka mutu bai halatta ka yi azumin ba.
Na'am Allah.
Ba ma mutuwa ba, in za ka cutu bai halatta ka yi azumin nan ba.
Wato Allah da ya kawo shari'a ba dan ya riƙa kashe abin da mutane za su riƙa mutuwa ba.
Yauwa, yauwa, ka gani ita ce shari'a ɗin nan, hukunce-hukunce na musulunci hukunce-hukunce ne na gyara rayuwar mutane, ya zamanto komai nasu ya tafi akan tsarin da shari'a ta sa.
Mhm. Mhm. To. Lima yuhyikum.
Yauwa, kuma ya kawar da wahala.
Gata malam. Mhm.
Ko wannan nauyin da yake kan wuyan mutane da kuma tsanani da ke kan wuyan mutane, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya kau da shi ne.
Mhm. To. Allahu akbar.
Shi ne Allah yake gaya mana cewa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
Na'am. Min haraj. Allah.
Wani abu da zai sa mutum cikin kunci da damuwa da tsanani a cikin addini Allah bai sa shi ba.
Wato nafai ne.
Wani gurin ya ce yuridu Allahu bikumul yusra.
Mhm. Mhm. To.
Allah yana nufin ku da sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usra.
Allah. Na'am.
Baya son tsanani gare ku. Amma abin takaici sai wasu su zauna su ta matsanta su ta tsananta mutane.
To.
Kamar yadda muka yi ishara mutum matafi an ce kada ya azumin nan a fiƙihu namu.
To akarmakalla. Mhm. Mhm. Eh.
Muka ce hatta a makarantu na Ahlus sunna ɗin dai ko da a babin rukusa ne ya halatta mutum kada ya azumi in yana halin tafiya.
Mm. Mhm. Na'am.
Amma sai ka ga mutane ana kana cikin tafiya kuma me na shan azumi? Ai na Allah ya sauƙaƙa masa, kai ka ƙuntata masa.
Allah. Eh. Wato a riƙa mutane da to.
Allah ya sauƙaƙa masa, kai ka ƙuntata masa. Wanda yake sa wasu gefe suna ganin kamar tsanani ne da musulunci. Musulunci ba wani tsanani a cikinsa.
Allah.
Sai dai in ba a isar da hukunce-hukuncen nan ga mutane yadda ya kamata ba.
Mhm.
Sai dai in ka ga tsananin wasu suka tsananta maka, ba musuluncin ne ya tsananta ma ba.
Allahu akbar. Eh.
Ka gani? To, yauwa, yauwa.
Tunda har ana ba da damammaki a ce in ba ka iya kaza ka yi kaza, in ba ka iya kaza daidai iya marhalarka.
To shine a nan aka ce, na'am, shine a nan aka ce ita wannan yarinya ta ajiye azumin.
Mhm. Mm.
Amma lokacin da ya zamanto ko shekara nawa ne ba ta iya azumin har jikinta ya ƙwari, shi kenan.
Eh. Wato.
Amma da wannan sharuɗan ba hakan nan fa a sangarce a ƙi yin azumi ba. Kamar yadda Sayyid Sistani yake cewa a daman azumi ai yana da wahala.
Mhm. To.
Hatta ga ko shekarar ka nawa ai akwai wahala.
Mhm.
Amma wahalar da ake nufi wahalar da mutum irin wannan ba zai iya jure ta ba.
Mm.
Ko ba haka ba ne?
Sosai.
Ka gani?
Mhm.
To shine sai aka ce za ta ajiye amma za ta rama.
To.
Don haka bayan shekaru 2 ta yi, 3 ta yi, 4 ta yi ba ta yi, jikinta ya ƙwari, yanzu za ta iya yi, yauwa sai ta yi daga bayan shekara 9.
Wato daga bayan shekara 9 ɗin nan. Mhm. To.
Don haka yanzu sai ta yi plan, ta yi program na rama wannan azumin. Ba a ce mata lokaci guda dole sai ta rama ba.
Eh.
Amma dai kaɗan kaɗan ana ramawa, ana rama har dai cikin rayuwa ana rayuwa sai a samu ana yi.
Mhm.
In har Allah ya sa ta bar duniya kuma ba tare da ta gama ramawa ba yana kanta, za a iya fitarwa in tana da dukiya ne, in tana da 'ya'ya, ga shi nan dai kamar yadda za a yi bayanin wasu matsalolin.
Mm. Mhm. Mhm.
To amma wannan kamar yadda muka ji fatawar Sayyid Sistani da kuma fatawa ta Sayyid Ali Khamenei ko hafizahum Allah.
Mhm. Mhm.
To akwai fatawa ta Ayatollah Makarim da muka yi ishara gare ta.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ayatollah Makarim abin da yake faɗa shine cewa ai da aka tambaye shi dangane da cewa menene ya wajaba akan budurwar da ta balaga ta kai shekarun takalifi amma ba ta iya azumi saboda raunin jikinta.
Mhm.
Sai ke cewa to a wajen mu dai daman kama shuhuri kamar yadda aka sani shine mace tana kaiwa shekarar takalifi tana balaga idan ta cika shekara 9.
Mhm.
Sannan ya ci gaba da cewa idan ba ta iya yin azumi ba, waɗannan matan da suka kai, 'yan matan da suka kai wannan lokaci shekaru 9, idan ba za su iya yin azumi ba ko ba za su iya yin wasu ayyuka na wajibi na shari'a ba kamar azumi, sai ce fala yajibu alaihinna zalika.
To.
To shi wannan azumin bai wajaba gare su ba, ko wannan wajibin da aka ɗora musu bai wajaba a kansu ba.
Na'am.
Wa idza lam yatamakkanu min qada'iha, ma'ana yanzu in ba su yi azumi ba to wajibi su rama azumin daga baya.
Shi ma ya faɗa haka. Amma mas'ala ɗin ina take yanzu? Idan bayan sallan ma jikinsu bai ƙwarin ba da za su iya rama azumin, ba za su iya rama azumin ba.
Wancan musabbab ɗin bai tahi ba.
Yawwa, sai muka ji da Sayyid Sistani da Sayyid Ali Khamenei sun ce menene, ko ma dai shekara nawa ne ana nan ana bin su.
Eh, da ba sai a rama.
Daga baya za a rama. Amma shi a nan yana cewa idan ba su iya yin rama wannan azumin ba har wata shekara ta yi, ko? To shi kenan azumin bara ya faɗi daga kansu, fala qada'a, babu ramuwa.
Na'am.
Wa alaihinna it'amu miskinin an kulli yawmin. Ya wajaba gare su su ciyar da miskini akan kowace rana, ma'ana su ba da fidiya.
To.
Da haka a nan kamar ya riskar da yarinya ga mara lafiya, ma'ana mara lafiya aka ce idan mutum yana bara bai iya azumi ba saboda rashin lafiya, to shi kenan rashin lafiyan nan bai warke ba, ko kuma ya warke amma ba zai iya rama azumin nan ba saboda yin azumi ɗin zai dawo da rashin lafiyar, ko kuma yana kan magani yana sha, ko kuma yin azumin nan zai sa rashin lafiyar ta ƙi warkewa, ko kuma yin azumin nan zai sa masa tsanani, ko yin azumin nan zai haifar masa da rashin lafiya ɗin.
Na'am. Ah, mara lafiya, sosai. Sosai.
Kaga yanzu duk hukuncinsa ɗaya ko? To tsawon shekarar nan ba zai bisa ba shi da yanayin da zai iya ramawa. Sai aka ce to in wani azumin ya zo ya riske shi, shi mara lafiya, to yanzu a wannan halin to azumin bara ya sauka daga kansa, ba zai rama ba amma zai ba da fidiya. To kaga kenan wannan hukuncin ta hukuncin yarinya a nan, to hukuncin kaman hukuncin mara lafiya ne. Don haka ita ma idan bara bata iya yin azumi ba, a fatawa ta Ayatullah Makarim, Sheikh Nasir Makarim, idan bara bata iya yin azumi ba har abin ya riske ta har bana yanayin bai canza ba, to shi kenan azumin bara ya sauka daga kanta, yanzu saura na bana.
To.
Na bana ma idan irin wannan mushkilar ce ta same ta, to shi ma sai a tadi shekara ta gaba.
Wannan kenan fatawan kenan shi.
Yawwa, kaga a fatawa ta Ayatullah Makarim.
To.
Sannan irin wannan fatawar ce ta Ayatullah Safi Gulfaigani. Me yake cewa?
Rahimahullah.
Ko? Sai yake cewa shi ma sinnul bulughi lil mar'ati huwa 9 sanawatin.
To.
Ko al-madhkura fi risala, ya ce shekarun balaga na mace su ne shekaru 8 waɗanda aka ambata a risala amaliya.
Shekaru?
Shekarun balaga.
Na'am.
Haka na faɗa ko?
Ina.
Shekarun balaga na mace shine ce shekaru 9.
Yauwa, ahsantu.
Nawa na faɗa ba?
Takwas ko kace.
Oh, afuwan to.
Gata malam.
Na mace sinnul bulughi lil mar'ati huwa 9 sanawatin. Shekarun balaga ga mace su ne shekaru 9.
To, na'am.
Al-madhkura fi risala, waɗanda aka ambace su a cikin risala amaliya.
Na'am.
Wa yajibu alaiha taklifu, in ta kai wannan shekarar to shikenan at-takalif na shari'a sun wajaba a kanta.
Komi da komi.
Yake cewa to amma idan ya zama an samu alfatatu saghira li darajatin annaha idza samat tamradu.
Na'am. To.
Idan ya zama an samu yarinyar nan ta kai shekara 9 amma jikinta ƙarami ne ta yanda abin ya kai in ma ta yi azumin nan sai ta yi rashin lafiya. Ko kuma balla tastati'u siyama, ko kuma ba ta iya yin azumin ne.
To.
Walam tazhar alaiha alamatul bulugh al-ukhra. Sannan ba wasu kawai shekara 9 ta yi, amma in ka kalle ta kaman shekaru 2 da ta wuce, ba wata alama ta balaga da ta bayyana a jikinta. Kawai in ka ganta tana nan yayi yarinyar ta yar karama. Ko a tambaya kenan, fama huwa alwajibu alaiha, me wajaba a gare ta? To ana yake amsa da cewa sinnul bulugh bin nisba lil fatayati huwa 9 sanawatin qamariyya kamila. Shekarun balaga su ne shekaru 9 ga mata, ga 'yan mata, ko kuma wannan da lissafin watan kamariya, watan nan na sama, da lissafin shekarar hijiriya ake lissafa kamariya. Ko?
Na'am.
Yawwa, yawwa, da shi ake lissafi.
Ahsant. Na'am malam.
Ba da shekarun kalandar bature ba, ba da wani lissafi daban ba.
To. Na'am, gata malam.
Ya ce wa fi nafsil waqti.
To.
Kuma duk da haka a lokaci guda al-qudratu shartun fi taklifi.
To.
Muna da wata ka'ida a usulul fiqh, qubhu taklifi bi ghairi al-maqdur.
Gata malam. To.
Ko istihalatu Taklifi bi ghairil maqdur.
Eh, na'am, ƙwarai.
Wato ba zai abu ne mummuna a ce mutum ba zai iya yin wani abu ba sai a ce sai yayi.
Mhm. Mm.
Misali, Allah bai halittar wa mutum fuka-fikin da zai farfar ya tashi sama ba, to Allah ba zai ce tashi sama ba.
Eh, ƙwarai. Mhm. Na'am.
Saboda me?
Eh.
Ba zai iya tashi sama ba.
Eh, ƙwarai haka ne.
Allah bai masa fuka-fiki ya tashi irin tsuntsu ba.
Wato ƙafafuwa aka masa.
Amma da za a ce yi tafiya, ko in aka ce yi tafiya, to kaga an halittar wa mutum kafar da zai yi tafiya da ita.
Gafata malam. Eh, mhm. Mhm. To na'am, ahsant.
Saboda haka yanzu an ce yi tafiya, to wajibi kai tafiya, to shi kenan wajibi ya tafiyan nan saboda Allah ya halittar masa yadda zai tafiyan nan.
Mhm. Mhm. Mm, ƙwarai.
Ko?
Na'am.
Yawwa, don haka idan mutum bai yi tafiyan nan ba sakamakon Allah ya halittar masa yadda zai tafiyan nan, yanzu shi ya ƙi, to kaga yanzu ya cancanci uquba.
Mhm. Eh, na'am. Mm, ƙwarai.
Ya cancanci Allah ya azabtar da shi.
Tunda Allah ya san ga ƙudurar da ya bashi.
Tunda Allah ya halittar masa abin da zai iya.
Mhm. Ƙwarai.
Ko?
Mhm.
To shi ne ake cewa ba zai yiwu ba abin da Allah ya san ba za ka iya ba, Allah ba zai tirsasa kai ya ce sai ka yi shi ba.
Ka ce ka tashi sama.
Ko?
Mhm.
To saboda haka aka ce, don haka a ciki muna da abubuwan da ake ce musu ashurutul ammatu littaklifi.
To.
Sharuɗan taklifi al'amma na baki ɗaya, ma'ana duk wani taklifi na shari'a da Allah ta'ala zai ɗora wa mutum, duk wani nauyi na shari'a da zai hau mutum, dole ne sai ya cika sharuɗa guda uku.
Mhm. To. Eh. Mhm. Allah.
Sharaɗi na farko akwai albulugu, balaga.
Mhm. Mhm.
Sharaɗi na biyu akwai al'aqlu, hankali.
Ƙwarai.
Sharaɗi na uku akwai alƙudra,
Na'am.
iko, mutum zai iya, iyawa mutum zai iya, ko ba haka ba ne?
Wato su ake duba. Mhm. Mm. Ƙwarai.
Akwai capacity, akwai capability, akwai wato zai iya yin wannan aikin.
Mhm. Imkaniyar yin shi.
Yauwa, to idan ya zama na mutum ba zai iya yin wannan aikin ba, to a bisa mazaƙun shari'a, a shari'a, aljawul am na shari'a shine Allah ba zai ɗora masa wannan abin ba.
Mhm. Mhm. Na'am, ahsant.
Ka gani ko? Shi isa kaga suke cewa majnun, wanda ba shi da hankali, menene yana da dalili khas, amma daga cikin sharuɗa, daga ciki in ka kalli majnun wanda ba mai hankali ba, la yumkin tawjihul khitab shari'i ilaihi, ba zai iya yiwa a fuskantar masa da magana ta shari'a ba.
Na'am, gata. Mhm. Eh. Mhm. Na'am. Na'am.
Domin me?
Mhm.
Al-khitab shari'i isti'abuhu wa idrakuhu yahtaju ila al-quwwa al-mudrika.
Mhm. Na'am.
Yana da buƙatar ya zama akwai kuwa da zai iya fahimtar an ce yayi kaza. Shi kuma majnun ba shi da wannan alƙuwal mudrika din ko kuma alƙuwal idrakiyya din, ba shi da wannan kuwa da za ta yi idraki.
Mhm. Eh, na'am. Mm. Mhm.
Saboda haka yanzu shi ba zai wa a ce masa yi kaza ko ka bari ba.
Bai fahimta abubuwa. Mhm, mhm.
Haka ne ko?
Na'am, gata malam.
Shi isa kaga an faɗi da wanda yake da rauni da wanda waye da waye. Na wannan ka'ida ce musallama.
Mhm.
Na'am, idan da akwai wani dalili khas da ya ce na'am, cewa yanzu ba ka da iko, ba za ka iya yin wannan azumin ba, inda wani dalili daga baya a bisa ƙa'ida almuwafiqu ma huwa almuwafiqu lil qawa'id wal usul shine menene?
Mm.
Idan mutum ya kasa yin azumin nan ko saboda wannan rashin ƙudura, to abin da ya fi awfaqu lil usul shine kada ya rama azumi, shine ya fi dacewa da ƙa'ida.
To. Mhm. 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 To. Na'am.
Amma idan da wani dalili khas da ya ce to duk da haka a nan gurin an yi istisna'in ka'idar can, to sai a yi amfani da shi.
Mhm. Wani keɓantaccen dalili. Mm.
Yanzu kuma shine Hakim akan waɗancan ka'idojin.
Na'am. Na'am. Ahsant.
To la'alla su a gurin kaman Ayatollah Makarim da kuma Sheikh Safi, Said Safi Gulfe Gani, la'alla cewa su wannan ka'idar ita ce, kuma wannan dalili na a ce a yi ramuwa gairu tami'in da bai cika ba.
Mhm. Na'am. Mm. Na'am, to akaramakallah, afwan, bil munasaba a nan za mu ce to wanda shi wannan tun da fatawa ce suka fidda. To in ya zama kamar an samu me ake cewa saɓani, ma'ana waɗanda su iyaye suke taƙalidi da shi da ita yarinyar wadda take taƙalidi da shi wajen wannan abin ya za a yi?
Zan zo kan wannan Malam Abdullahi.
To,
Yanzu ina yin tahririn mas'alan ne, ina bayanin wato lub ɗin mas'ala ɗin.
na'am. Na'am. Na'am.
Yawwa, hakikatan kaga kenan tunda ƙudura tana daga cikin sharaɗi na taklifi.
Mhm. Mhm. To, mhm, mhm.
Ƙudura wato mutum zai iya yin abin nan.
Eh. To, shi za a fara duba.
Ko? Sai ce saboda haka, da haka sai yake cewa Sai yake cewa wa fi nafsil waqti al-qudratu shartun fi taklifi.
Mhm.
A hannu guda kuma a lokaci guda iyawa sharaɗi ne na takalifi, ƙudura sharaɗi ce ta takalifi.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Sai ya ce ka gani fa yajibu alaiha an tafa'ala ma taqdiru alaihi, ya wajaba a gare ta ta yi abin da za ta iya.
Eh. Mm.
Ma'ana idan akwai wasu lokuta da za ta iya yi to ta yi.
To.
Ko da daga baya ne in akwai lokacin da za ta iya rama ta rama. Kaga duk sun ce za a rama, duk sun ce kuma a yi daidai gwargwadon da za a iya.
Mhm.
In har za a iya lallaɓawa a yi ba tare da an shiga wannan yanayi ba, to a lallaɓa ɗin a yi. Daman yar wahala irin da aka saba ta azumi daman akwai ta, wannan ba uzuri ba ce ko?
Eh. Ba a raba shi da shi. Eh.
To amma sai aka ce wa ma la tastati'uhu fal wujubu saqit, abin da ba za ta iya ba sai ya ce wajabcin ya faɗi.
Mhm. Wala tasdi. Ha. Na'am. To.
Ko abin da za ta iya ba, ba ƙudura.
Mhm. To. Wannan yaro da mace kenan duka biyu.
Yawwa, ita yarinyar nan da muke faɗa, abin da ba za ta iya ba wajabcin ya faɗi. Shi isa za ka ga ta ɓangaren tsoho
Mhm.
mutumin shekaru suka ja.
Eh.
Me yasa? Saboda li dha'fihi, saboda rauninsa, wa adamul qudra, wa adamil qudra, ba zai iya ba.
Eh. Mhm. Eh. Mhm.
Sai aka ce shi ma kada ya azumin.
Mm. Eh.
Aka ce idan ya zama a'a yanzu yanayi ne yanzu ya sa ba zai iya ba, amma in wani yanayin iska ta canza, weather ta canza, zai iya yi. Sai aka ce to ya rama a sannan. Amma aka yawwa ba zai, yanzu lokacin azumin saboda zafi ne tsanani ba zai iya ba, amma in yanayi ya canza zai iya yi.
Wato ba zai iya yi cikin lokacin zafi ba. Mhm.
Aka ce to sai ya yi.
Lokacin sanyi.
Amma idan kwata-kwata ba zai iya ba saboda tsufan, sawa'un lokacin sanyi ne ko lokacin zafi ko ma wane lokaci ne ko damuna, ba zai iya ba.
Mhm. Eh. To.
Me aka ce? Sai aka ce to shikenan yanzu wajabcin azumi ya faɗi daga kansa li'adamil qudrati alaihi, saboda ba zai iya azumin ba.
Mm. Ya ci gaba da ci da sha.
Ce shi ma nafsu shi wannan ka'ida ce kulliya.
Na'am.
Ko
Wannan ita ce aka janyo na wurin ɓangaren yarinya kenan.
yawwa, sai yake cewa, sai yake cewa to kaga saboda haka fa matsalan idza kanat la taqdiru ala as-siyami fala tasumu wa mata asbaha laha qudratun fayajibu alaiha qada'u dhalika.
Mm. Mhm.
Amma duk lokacin da ta samu ikon da za ta iya yi za ta rama.
To.
Amma dai a wannan lokaci, amma in za ta iya ɗin kenan, in ramuwar ba za ta yi ba to shi kenan wajabcin ya faɗi daga kanta, saboda alwujubu saqit, wajabci ba za ta rama ba, amma za a ba da fidiya kamar yadda muka faɗa.
Mhm. Sai me? Na'am, ahsant, ahsant.
Ko za ta ba da fidiya.
Mhm, mhm, mhm.
Na'am. To kaga wannan janibi kenan a taƙaice kulasar wannan magana.
Mm. Na ji abin da maraji'ai suka ce.
Na'am. To yanzu ka ji abin da muka faɗa ta wannan abin da ya shafi wato ainihin ramuwa babu kafara.
Mhm. Na ji da mhm. Mhm. Mhm.
Yanzu kuma ɗan lokacin da ya rage mana sai mu shiga magana akan guraren da kuma za a yi ramuwa, kuma bayan ramuwa kafara ta hau kan mutum.
Ya Allah. Mhm.
Ko?
Ad'afan madha'af.
Yau ai da mun ce akwai guraren da mutum zai sha azumi ko zai karya azumi ko ba zai yi azumi ba, amma azumin nan ya wajaba gare shi ya rama, amma babu kafara.
Mhm. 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 Eh, ƙwarai. Su ne yanzu kuka ta ambata.
Akwai kuma guraren da mutum zai karya azumi ko zai ƙi yin azumi, zai sha azumi, zai rama kuma zai kafara.
Mhm.
Waɗannan guraren su ne kamar yaya aka ce, ka gani?
Mhm. Mm. Na'am, to malam kenan waɗannan wurare su ma kamar yadda aka ambata wa'ancan.
Su ma haka muke son mu ɗan faɗi muhimmansu.
To na'am, muhimmansu
Na'am. Eh to ko mu faɗe su insha Allah.
gata malam na'am.
Yawwa. Ka gani ko?
Saboda ta yiwu akwai wani abin ya shafe shi an ce me ake cewa ba a ambata wasu wuraren ba.
Eh kusan mun faɗa guraren insha Allah ta'ala.
To na'am, to, to malam ko hutu za mu tafi yadda da mun dawo masu kallo su ma sun ɗan limfasa sai zama an ɗora.
Na'am. Shi ne ake cewa to babu laifi. Babu laifi. Ba laifi.
In sha Allah muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci ya yi na tafiya hutu. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu kuma za mu tafi da mun dawo in sha Allah za mu haɗa ku da malam ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo muna fatan kuna kusa in sha Allah. Mun dawo in sha Allah yanzu malam zai ambata mana Wurare waɗanda ramuwa da kafara suke iya zama tare in sha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
To, Malam Abdullahi, banda guraren da muka faɗa, aka ce al-ityanu bil muftirati fi nahari shahri ramadana ma'a al-amdi wal ikhtiyar wa min duni udhrin shar'i, kama annahu mubtilun lis-sawm wa mujibun lil qada, kama annahu mubtilun lis-sawm mujibun lil qada.
To. To.
Ka gani ko? Wa mujibun lil kaffarati.
Inna lillahi. To.
Ka gani ko? Aka ce wannan aikata wani abu da ke karya azumi waɗanda muka jero ɗin nan, kamar yadda ya ba tare da wani uzuri na shari'a ba, bisa ganganci da zaɓi, in ban da guraren da aka togace waɗancan bayanai da muka yi.
Eh.
Ko? In ban da gurare da aka togace, to zai janyo ai kamar ya ina aka togace, aka ce kamar wanda ya wayi gari bai niyya ba, ai amdan yayi, ya san cewa wajibi gare shi waye gari da niyyar azumi, amma bai niyyar azumi ba. Aka ce wannan shi hukuncinsa menene? Azuminsa ya ɓace, amma idan bai aikata wani abu da ke karya azumi ba, duk da ba shi da azumin.
Ya rama.
Kaga ai waje ne da aka togace.
Eh, ƙwarai sosai.
To in ban da irin waɗannan guraren da aka togace, to duk gurin da mutum ya sha azumi bisa ganganci, yana sane, bisa zaɓin kansa, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, to hakan azuminsa ya karye, sannan wajibi ya rama, kuma wajibi ne ya yi kaffara.
Ya Allah.
Kaga wannan alƙa'idar kulliya muka faɗa, ƙa'ida ce muka faɗa ko?
To.
Na'am. Aka ce kuma wannan da yake cewa fa inna mujibu li kaffarati al-iftar al-amdi aidan sawa'un kana ya'lamu bi wujubi al-kaffarati am la. Abin da ake so a ce, tana iya mutum ya zo ya san cewa ai idan mutum ya ci abinci yana sane da rana a watan Ramadan ko a wunin Ramadan, ya san yana karya azumi.
To.
Illa iyaka ya jahilci cewa bayan karya azumin sai ya yi kafara bayan ramuwa ko kuwa. Bai sani ba.
Bai sani ba. Amma ya san akwai ramuwa.
Bai san ya san dai azumi ya karye.
To.
Sai aka ce to ba bambanci, mutuƙar ya san wannan abin yana karya azumi sai ya aikata shi.
To.
To ko ya san da kafara ko bai san da kafara ba, kafara tana kansa.
Tana nan. Inna lillahi.
Aka ce banda guri ɗaya, ma'ada nawmul junubi min duni ghuslin, kamar wannan bacci na biyu yawwa wadda muka yi bayaninta, yawwa ba sai mun koma kanta ba.
To. Mas'ala ta wayar gari da janaba. Ƙwarai. Sosai.
Ka ji wannan mas'ala.
Na ji wannan.
Ga wata mas'ala cewa idza ata bi ahadi al-muftirati li jahlihi bil hukmi shar'i. Mun yi magana akan cewa akwai aljahlu bil hukmi, akwai kuma aljahlu bil mawdu'i. Ko mutum ya jahilci hukunci ko ya jahilci mawdu.
Ƙwarai. Na'am.
Me hukunci? Kamar yadda muka magana shine cewa hukunci shine duk wanda ya karya azumin watan Ramadana menene? Ko ya wajaba gare shi ya rama wannan azumin, azumin ya karye kuma zai kafara.
Ƙwarai.
Kaga hukunci ne. Amma me al-mawdu'u a nan? Shine cin abincin, karyawar. Yanzu mawdu'u shine yanzu cin abinci a cikin wunin Ramadana, wunin watan Ramadana. In ya ci abinci a wannan yanzu ta haƙaƙa al-mawdu, hukunci ya tabbata.
Na'am.
Ko?
Na'am.
To a nan gurin ba na son na shiga wannan dogon tafsili na fiqhu, al-mawdu' muta'allaqul mawdu' muta'allaqul muta'allaq, ba shi nake so na shiga ba.
Eh. Gato. Wannan istilahat.
Yawwa, wannan istilahat din. A yanzu ana nufin cewa mawdu'in ya haƙƙaƙa shine cin abinci cikin watan azumi da rana.
To.
Shine mawdu'i.
Eh.
Me hukunci? Yana janyo, yana wajabta ramuwa da kafara.
Inna lillahi.
Shine hukunci. Ko mu ce yana ɓata azumi kuma ya wajabta ramuwa da kafara, shine hukunci. Haka ne ko? Da kaga wannan kenan. Sai aka ce to idan mutum ya jahilci hukuncin, ya san yanzu abin da yake yi karya azumi ne, amma bai san cewa sai an rama ba.
Na ji. To.
Ko? Shine aka ce kama law kana jahilan bi anna tanawula dawa'i kasa'iril ma'kulati mubtilun lisawm fatanawala dawa'a ko fi nahari shahri Ramadan.
To.
Mutum watakila wani yana tunanin ai abin da aka hana a ci da azumi shine abinci ko abin sha.
Abinci. Mhm. Mhm.
Amma dan magani ka ɗauki kofi guda ka jefa ƙwayoyi guda uku cikin bakinka ka haɗiye ka kurɓi ruwa, yana ganin baya karya azumi a tsammaninsa, ya jahilci hukuncin.
Eh. Eh. Mm. To.
Sai aka ce idan ya jahilci haka, bisa jahilcin ya jahilci hukuncin, ka gani sai aka ce a nan to ya saboda ana so a yi istithna'i akan ƙa'idar da aka faɗa ta amdi, kamar yadda a can gurin da aka ce za a yi ramuwa, menene za a wayar gari za a yi ramuwa ba kafa, kaga an togace wasu gurare.
To. Eh. Mhm. Eh. Mhm. Wayau gari ne. Bai yi niyya ba. Mhm, mhm.
To nan ma sai aka ce kaga nan ai amdi yayi, haka ne ko?
Eh. Eh.
Amma menene amdi da mace ma'ana?
Da jahilci.
Mun yi magana cewa amdu da wace ma'ana, mun yi bayani.
Mm.
Amma ka ce amdu tana nufin cewa al-ikhtiyar, bisa zaɓi, mutum ya san wannan abin zai sha shi sai ya sha, ko ya san kuma ci ko sha yana karya azumi, illa iyaka wani nau'i na ci da shan ne ya jahilta, ko?
Eh, ƙwarai. Mhm. Mhm, mhm. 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 Mm.
To sai aka ce to a nan zai zamanto azuminsa ya karye, amma saboda ya jahilci nau'i khas na mawdu, ko
Mhm. Na hukunci.
na hukunci wannan, ya san wannan abin ci ne ko sha, amma bai san cewa hukuncinsa karya azumi ba ne da ramuwa da kafara.
Mhm, mhm. Mhm. Eh, eh. Ya hau kan, na'am. Mhm.
Sai aka ce to a nan zai rama azumi amma babu kafara. Kaga ka duba fa duk inda aka yi magana sauƙi ake, dole sai an nema idan da wani uzuri da za a samarwa da mutum.
Sauƙi ake nema, eh. Mahita, ya Allah, eh.
Shine abin da muke ta faɗa.
Ah, shari'a ba kawai a danƙara maka abu ba ne.
Yawwa, sai an bi diddigin abu a ce to ai saboda a nan ya sha magani,
To shin ya san cewa wannan shan magani?
amma bai san, kuma ya san ci da sha yana karya azumi, amma ya jahilci shan magani yana karya azumi,
Eh. Allahu akbar. Mm.
sai ya sha. To saboda haka aka ce to a nan azuminsa ya karye, zai rama amma babu kafara.
Mhm. Ya Allah.
Kaji ɗaya kenan.
Dan mai sauƙi, eh.
Aka ce idza ata bi fi'lin ya'lamu annahu haram walakin la ya'lamu annahu mubtilun lis-sawm, ko ka gani, fa kama yajibu alaihi al-qada tajibu alaihi al-kaffaratu aidan ala al-ahwat, a fatawar Sayyid Ali Khamenei, cewa mutumin da ya san cewa wannan aikin da zai aikata haramun ne, ko misali ya san cewa shan giya haramun ne, amma bai yi tsammanin cewa shan giya zai karya ma azumi ba, misali,
Mhm. To. Eh. Gata. Inna. To. Mhm. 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 Ka san aikin haramun ne?
ko ya san shan giya haramun ne, amma bai ɗauka cewa in aka sha giya kuma za ta karya azumi ba.
Eh.
Wani ana faɗan maganar nan sai ya ji kamar ta ya za a yi haka. Muna ganin abubuwa wani lokacin, ko za ka ga cewa wani abu da kake ganin sa kamar ruwan sanyi wajen sha, ko ba shi da wata wahala, sai ka samu wani shekararsa 60 70 bai san wannan matsalar ba.
Mm. Mhm. Gata malam. Mhm. Mhm. Na'am. Ƙwarai. Mallam ko kuma kamar mas'alar da baya kun yi ambata cewa mutum ƙarya ga Allah da manzo.
Duk misalsalu ne, misalsalu, ko duk misalsalu ne, misalai ne.
In yau yana tsammani kawai abu ne mai, eh. Mhm. Mhm.
Wannan misalin ma zai iya shiga, ka gani misalai daban-daban.
Ƙwarai. Mhm. Eh. Mhm.
Macen da take halin al'ada, ko ya haramta a kusance ta, ko kuma ko ba tana cikin al'ada ba, matar mutum da rana a cikin watan azumi ya haramta, ya san cewa haramun ne da rana a cikin watan azumi mutum ya kusanci mace, amma ya ɗauka cewa ci da sha ne kawai ke karya azumi, ban da wannan aikin, ko sai ya je ya aikata, ko to a nan kaga ya san aikin haramun ne, amma bai san cewa zai janyo masa
To, eh. Mhm, mhm. Mhm. Eh. Eh. Ko yayi musabbabin da, eh, na'am. Mhm. Inna lillahi. Eh. Mm. Ramuwa da kafara ba.
ɓata masa azumi kuma ya janyo ramuwa da kafara ba.
Inna lillahi.
Sai aka ce to a nan ya wajaba a gare shi ya rama kuma ya kafara, saboda ya san haramcin aikin.
Inna lillahi.
Mujarradin cewa aikin nan haramun ne ya kamata ya bar shi.
Eh.
Haka ne ko?
Ƙwarai ya nisance shi.
Saɓanin wancan da muka faɗa na farko, bai san cewa wannan maganin zai karya azumi ba, shan magani.
Mhm, mhm. Mm.
Bai niyya ya aikata sabo, shi ku wannan kai tsaye daman yayi niyya aikata saɓon ne.
Mhm. Mhm.
Ka gani ko?
Ƙwarai.
To wannan kenan.
Na'am.
Abu na gaba shi ma ake cewa ai kaga tafsili ne na abin.
Mhm. Eh, ana kuma rage, ana neman sauƙi.
Yawwa, yawwa,
In an kawo za a yi ƙoƙarin a ba mutum uzuri, a tambaye shi a ji cewa da wani ƙasadi ka yi, sannan sai a ɗabbaƙa hukunci ɗin.
na'am, yawwa, ahsantum, na'am.
Aka ce idza kharaja shay'un min jawfi as-sa'im ila famihi.
To.
Mun yi ishara a wannan mas'alar ko aka ce fala yajuzu ibtila'uhu.
Eh, baya kun yi magana shi. Mhm.
Idan wani abu ya fito daga cikin mutum ya faɗo ya shigo bakinsa, kamar wani ƙwannafi ya taso masa ya zo cikin menene bakinsa, to in ya fito bakinka sai ka zubar, kada ka haɗiye.
Mhm. Mm. Eh.
Wa idza ibtala'ahu amdan, idan mutum yana sane sai ya haɗiye shi, to fa yajibu alaihi alqada wal kaffaratu, ya wajaba a gare shi ya ramuwa kuma da kaffara.
Mhm. Inna lillahi. Inna lillahi.
Amma da abin tasowa ya faɗo cikin bakinsa kuma babu zaɓin sa bai sai kai abin ya ƙara yin sama ya ƙara haɗiye shi, ba shi ya niyyar yin haka ba, sai aka ce to kaga a nan babu ramuwa kuma babu kafara.
Mhm. Eh.
Mun tattauna wannan mas'alar a baya.
Kamar abu mai tazarce cikin.
Yawwa, amma nan ta ɓangaren kafara ɗin muka faɗa.
Mm.
Ka gani ko?
Mm.
Sai aka ce nan ma wata mas'alar, idza nazara shakhsun sawma yawmin mu'ayyan.
To.
Idan mutum ya bakance ya ayyana wata rana ya ce zai yi azumi, to wannan bakancen da ya ko sai ya zama bai aiki da wannan bakancen ba.
Mhm.
Ya ayyana cewa a ranar Juma'a ta jibi misali, ta gobe, ta gata, ta citta, ƙarshen juma'a ta wannan satin zai yi azumi, yayi wa Allah bakance, sai ya ƙi yin azumin.
10 ga 10 ga wata, 2 ga wata. Mhm. To. Mhm. Mhm. Eh.
Fa in lam yasum dhalika al-yawma amdan, idan bai azumci wannan rana ba da ganganci,
Amdan da gangan ne ya ƙi.
aw abtala sawmahu, ko kuma ya ɓata azumin ko, to aka ce fatajibu alaihi al-kaffaratu, kaffara tana wajaba a kansa.
Mm. To. Inna lillahi.
Ka gani? Saboda ya yi yawa, ya kaga kaffara ce ta hansin, kafaratu hansin nadhr, kafaratu hansin nadhr, kafara ta warware, ai naqdul nadhr, ta warware shi wannan bakance din.
Ya ce zai yi abu kuma ya kasa. Ya ƙi. Na'am. Mm. Na'am. Abin, eh. Mm.
Ka gani? Ita ya ake yin wannan kafarar? Shine it'amu asharati masakin.
To.
Kafarar warware ita wannan nadhr din shine a ciyar da miskinai guda 10, ko aw kiswatuhum, ko a tufatar da miskinai guda 10.
Eh. Mhm. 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 Na'am.
Fa in lam yaqdir sama fa siyamu thalathati ayyamin.
Na'am.
Idan mutum bai iya ba sai ya ciyar da miskinai, afwan, sai ya azumin kwana 3.
Na'am.
Akwai saɓani
To.
akan wasu wannan kafara ɗin ta yaya za a yi ta, amma dai ala ayi halin mun faɗi fatawar Sayyid Ali Khamenei a nan cewa kafaratu hansin nazir, kafarar warware bakance shine kafara ce takhyiriya,
To. Eh. Bakancen da alwashin da mutum ya yi. Mhm. Mhm. To. Takhayyur.
murakkaba min at-takhyiri wat tartibi.
Eh, na'am.
Farko aka ce ko dai ka ciyar da miskinai 60, afuwan 10, ko dai ka ciyar da miskinai 10, ko ka tufatar da miskinai 10.
Mhm. Kiswatuhum.
Idan ba za ka iya ciyar da miskinai 10 ko tufatar da miskinai 10 ba, to yanzu kuma sai ka tafi tartibi, sai ka tsallaka ka tafi kan yin azumin kwana 3. Shine yawwa.
Na'am malam. It'am asharati masakin aw tud'imun.
Au kiswatuhum, kaga wannan kenan.
Mhm. Aw. Mhm. Mhm.
Kafin ce ni ko?
Mhm.
Na'am. Ba ta yamini ba ce, ba kafaratul yamini muke magana ba.
To. Wagga gata malam.
Yawwa, wajen kafaratul yamini ne kaga wannan lissafin ta ita ma ba mu zo kanta ba, misali muka bayar.
Mhm. To. Mhm. Wagga ta alwashi ce, bakance.
Yawwa, ta bakance ce.
Eh.
Yawwa, yawwa.
Za ka yi kaza ba ka yi ba. Mhm.
Mutum ya ce lillahi alayya ana asuma yawmal juma'atil qadim, ko ranar juma'a mai zuwa zan yi azumi.
Mhm. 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 To.
Na yi bakanci, ya ƙulla wannan aƙadu ɗin tsakaninsa da Allah.
Mhm. Mhm.
Sai ta zo sai biris ya ƙi, ko kuma ya fara ya karya ce ya fasa azumi, saboda ya ayyana lokacin da zai ayyanannen bakance ne.
Mhm. Eh. Ya Allah.
To saboda haka yanzu sai ya yi wato yawwa, sai ya yi kafaratu hanfil nadhir.
Wato mala'iku sun rubuta suna ajiye. Ana jiran shi.
Ka gani?
Mm.
Yawwa. To akwai mas'ala ta gaba Malam Abdullahi, lokaci zai bar mu mu ci gaba da karanto su, shine cewa na'am, idza afqara fi shahri ramadana ta'wilan ala khabari man akhbara bi hulul al-maghrib.
Gata malam. Mhm. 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 To.
Ai a gurin guraren da ake rama azumi babu kafara mun taɓa wannan mas'alar, amma yanzu za mu Tattauna ta janibin da in an ramuwa za a yi kafara.
Eh sosai. To. To.
Yaya ne? Shine yake cewa amma ai aka ce idan mutum, mun faɗi wancan aka rarrabe tsakanin abu guda biyu, tsakanin buɗe baki da menene da sahur.
Abin ya ƙaru kenan.
Aka ce mutumin da ya zo ya dogara da maganar wani wanda za a iya dogara da ita, ko ya dogara da wani abu uqala'i a hankalce, masu hankali za su iya dogara da wannan abun, sai ya karya azum, sai ya ci abu tsammanin cewa alfijir bai keto ba. Bayan ya ci sai ta tabbata alfijir ya keto, sai suka ce ba shi da ramuwa kuma ba kafara. Amma akasin haka aka ce saboda me? Saboda istishabun wancan lokacin wa kulu washrabu din hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, shi kuma lam yatabayyan lahu al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr.
Eh, ba lokaci. Eh, ƙwarai. Ƙwarai. Abin min khayt aswad. Lahu. Ƙwarai.
Ko? To sai aka ce shi kuma wannan wajen shan ruwa, ai a nan shi kuma shi ma dai wannan aya tana nan ko?
Eh.
Ka gani da aka ce hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu siyama ila al-layli.
Thumma atimma thumma ila al-layl.
Ai sai ya samu yaƙinin dare ya shiga sannan zai menene?
Zai iftar.
Sannan zai iftar. Sannan zai buɗe baki.
Buɗe baki.
A'a, sai wani wanda ana dogara da maganarsa sai ya ce masa ai gari lokaci yayi.
Lokaci yayi.
Ko kuma ya dogara da wata hanya wacce ana iya karɓarta. Amma bayan ya sha ruwa sai ta bayyana ashe ba a sha ruwa ba.
Ya Allah, inna lillahi.
Ko? A nan menene aka ce?
Ashe da rana ne ya kwashi ruwa.
Yawwa, a nan sai aka ce zai rama saboda menene? Ai hujjar tasa bata tabbata ba. Dalilin tabbatar shan ruwan nasa bai tabbata ba. Don haka ya buƙa ma kana ala ma kana alaihi.
Eh.
Ko baƙa'u ma kana ala ma kana alaihi.
Ya karɓa daga wanda ya ba da labari wanda an ce siƙa ne.
Kaga yawwa, yawwa. To kaga yanzu ta bayyana din. Yaushe ne kabaru thiqa yake hujja? Sanda in ƙaryarsa, in kuskurensa bata bayyana ba.
In wurin da za eh, eh, haka in bai bayyana.
Kuskurensa bai bayyana ba. Shaida yaushe ne shaidar su take shaida? Idan kuskuren shaidar bata bayyana ba. Ai mun tattauna wannan mas'ala.
Eh, haka ne.
Ko?
Eh, can baya ba.
Shaidu guda biyu adalai, shaidar su tana zama shaida ne idan kuskuren su bai bayyana ba.
Eh, haka ne.
Amma yanzu idan kuskuren su ya bayyana yanzu shikenan shaidar su ba za a yi amfani da ita ba.
Ko da abin ya wuce.
Ka gani?
Gata wala.
Yauwa. Ai bai wuce ba tun daga shi ya karya azumi. Ka gani ko? To nan sai aka ce can duk muna magana ne akan ai ya dogara da wata hanya ingantacciya ce.
Ken.
Amma idan ya dogara da labarin mai ba da labarin cewa magariba ta yi, amma wanda ya ba shi labarin nan bai kamata ya dogara da maganarsa ba.
To. Ah, eh, saɓanin ina.
Ko ba haka ba? La yajuzu ta'wilu ala khabarihi, bai kamata a dogara da labarin wannan ba.
Ba a je a karɓa.
Misali, kana zaune sai yaro ƙarami ya ce maka baba an ca ruwa misali. A ya kamata a wannan harka ta azumi da waye ka zo ka dogara da yaro ya ce maka an sha ruwa kawai sai huf ka ɗau ruwa.
Maganar yaro.
Me dalilin ka? Ai wannan yaron na Muhammadu ɗan ƙaramin nan shine ya gaya mu.
Wani ya zo.
Kaga ai ba magana ce da za a dogara.
Lalle. Mm, ƙwarai.
Ko kuma hakan nan tunaninsa ya bashi cewa to kai ya kamata ku a ce an sha ruwa yanzu, sai kawai tunda a yanda na saba in na ɗan zauna nan zuwa lokaci kaza, ba dai wani dalili da ya dogara da shi wanda shari'a za ta karɓa.
Mm, Mm.
Ko sai ya zamanto ya sha ruwa ta wannan ɓangaren. Shine sai aka ce thumma tabayyana adamu hululihi, ay hululul maghrib. Sai ta bayyana cewa fa magariba ba ta yi ba.
Na'am.
Fa yajibu alaihi alqada'u wal kaffaratu, yana wajaba gare shi ramuwa kuma ya ba da kaffara.
Na'am.
Ka gani? Aka ce wani lokacin mutum yana iya tunanin ko ya dabara. Ka san ɗan adam akwai zilliya.
To.
Yana ƙoƙarin ya dabara, ya ji an ce ai mutumin da yake halin tafiya bai halatta ya azumi ba.
Ya kama kai na uzuri.
Sai mutum ya karya azuminsa bisa ganganci ta yadda ramuwa da kafara za ta same shi. Sai tunani ya zo masa, a bari na tsiri tafiya. In ne tafiya kaga yanzu ramuwa da kafara bata, azumi dole na ajiye shi.
Eh.
To aka ce ai ayyuhuma sabaq, menene ya gabata?
Eh, to.
Ai karya azumin ya fara yi.
Eh.
Lokacin da ya karya azumin nan sunansa ya karya azumi.
Yanzu mafita ce yake nema.
Yawwa, yanzu tafiyan nan ba za ta amfana masa komai ba wajen wannan Ramuwa ɗin yauwa, wannan ramuwar da kafara, wannan tafiyar da ya tsira ba za ta amfana masa komai ba.
Wannan janyo wani uzuri. Wancan hukuncin ta daban.
Wannan hukunci, na'am, tana iya wayin tafiya ɗin ya taimaka masa ta wajen me? Saboda ai idan mutum ya karya azumi ko duk da azumin nasa ya karye, kuma ai bai halatta a gare shi ya ci gaba da ci ko sha ko aikata wani abu da ke karya azumi ba, dole ya kame har lokacin magariba.
To. Mhm. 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 Eh, haka ne.
To idan ya yi tafiyan nan bayan azuminsa ya karye, to tafiyar tana iya halatta masa ya ci gaba da cin abinci in ya zama matafiyin, ya ci gaba da cin abinci ko aikata wani abu da ke karya azumi misali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko to wataƙila ta nan ta amfane shi, amma ta waccan karya azumin da ya ramuwa da kafara, wannan ba za ta amfana masa komai ba.
Mhm. Eh. Yana nan. To, wato kenan gafata malam, ko da mutum yana nufin zai yi tafiya.
Wannan kenan. Na
To amma bai kai haddin da aka ayyana ba, kamar misali bai kai ba haddin tarakkus.
a daman ai ana nan
Tun da baya sai ya zama ya ci ya sha ko ya aikata abin da.
yawwa, ai akwai mas'ala ce cewa hal ta takarrarul aw ya takarrarul qada'u wal kaffaratu.
Mhm, mhm. To.
Misali a rana ɗaya mutum ya ci abinci sau ɗaya, azumin sa ya karye. To shi in ya ƙara cin abinci za a lissafta masa a ce kaman ka karya wani azumin ne.
Mhm.
In ya ƙara cin wani abu a ce kaman ka karya wani azumin, suka ce ala ta takarraru huna.
Eh, mhm, mhm.
Amma akwai waɗanda suka ce suka togaje suka ce banda jima'i, kusantar mace, suka ce in mutum ya kusanci mace sau ɗaya a wunin azumin watan Ramadana, to kafara, na'am ramuwa ɗaya ce, amma kafara ta hau kansa.
To. To. Mhm. Eh. Mhm.
In ya ƙare to wata kafara ta maimaita.
Inna lillahi.
Wasu malaman sun faɗi wannan.
To.
Ka gani? To a nan bil munasaba Malam Abdullahi, shine aka ce akwai matsala da ake ta yawo da ita kwanan nan, sai ake tambayar mu cewa wai an ji wasu malaman sun ce idan mutum ya kusanci iyalinsa da rana a Ramadan, cewa yanzu shi kafara ta hau kansa kuma kafarar ta ma ta hau kansa.
To ya ɗari. Mhm. Mhm. To. Mhm. Mhm. To.
To a nan namu fiƙihun shine la, shine idan ya zo ya kusance ta, ita ma da yaddarta, yana so tana so, to
Wato ɗaya daga cikin ma'aurata kenan. Mhm. A biyu kenan an haɗu kenan. An yi ittifaki.
dukkansu azuminsu ya karye kuma kowa kafara ta hau kansa.
Mhm. Na'am. Wannan sura ta farko ke.
Wannan sura ta farko kenan, ko ba haka ba ne?
Na'am. Ta biyu kuma. Mhm.
Idan kuma ya tirsasa ta ne, ikirahi ne, azuminta ya karye amma kafara tana kansa, haka wasu suka faɗa.
Shi ne. To. Na'am.
Tasa da tata suna kansa.
Ya zo kan shi a tata da tashi.
Da tasa, eh, wannan ishara ce nake so na yi akan wannan.
To. Mhm, mhm. Na'am.
Wataƙila ban sani ba karatun kafara ɗin za mu yi shi mai yawa ne ko za mu yi shi kaɗan, ala ayyi halin dai.
To. To.
To, shi ne kaga abu na gaba ka
Malam afuwan nan kenan in ita kuma ta tursasa shi fa. Kamar kar ya zama can da can kwance sun yi in sun yi ittifaki, in nan kuma shi ne ya yi abun nan.
shi za ta muhim. To in dai ba mijin hajiya ba,
Gafata malam.
in ba mijin hajiya ba, ta ya za a ce mutum matarsa ta tursasa shi?
Akramakallah. Eh. To.
Ko mijin hajiya ne?
Mhm.
A'a, yanzu tunda lamarin addini, lamarin Allah ya shigo ciki, ya ce wa hajiya to nan fa an zo red line fa.
Allah gafarta malam. Eh. To.
Haka ne ko?
Eh, haka ne.
Ya ce to yau hajiya an zo red line fa, ba za ki tirsasa ni, da can kina tirsasa ni, to amma yanzu tunda al'amarin azumi ya zo, hukuncin Allah ya zo, ba za ki tirsasa ni a cikin nan ba.
Allah gafarta Gafarta malam. Na'am. Mhm.
Ko ana ai ya iya jarumta dai ko da ta rana ɗaya a wannan gurin.
Eh. Mhm. Lalle haka ya kamata.
Haka ne ko?
Eh.
Ita kuma hajiyar ta gane ai bai halatta ta tirsasa shi ba ko? Ala ayyi halin abin da ake faɗa shi ne, idan ai mun faɗa a baya mutumin da aka yi shi ikira, ai mun faɗi ikira, siffar da ake nufin na ikira, ban ce ƙata'an mi'a bil mi'a lalle sai haka, amma a bisa yadda muka ga misalai da abubuwa da fuqaha suka yi faɗa, in ana magana ikira ana magana ƙarfi da iko.
Gafarta malam. Mhm. To. Nau'o'in shi, eh, ƙwarai. Mm. Mm.
Misali an mutum ransa ko dukiyarsa ko mutuncinsa yana cikin haɗari, shi ne aka fi ƙarfa yawa, shi ake misali da shi a ikira.
Ba wata mahita. Eh. Mhm. Mhm. Mm. Sai an kai wannan marhala, eh, yake zama ikira. Mm.
Ka gani ko?
Ahsant. To.
Amma ta janibin a ce kamar yadda muka faɗi ta ɓangaren mace ce ai matarsa ta tirsasa shi, ko ta ce mijinta ya tirsasa ta.
Jabr. Mhm.
Na miji tana iya ya tirsasa mace saboda menene?
Mhm.
Saboda shi yana da ƙarfi bisa al'ada, namiji yana da ƙarfin da zai iya tirsasa mace.
Mm. Mhm.
Ka gani ko?
Mhm. Mhm.
To amma a ce akasin haka, mace ta tursasa ko hajiya ce, to kuma ai ba lallai ta fi shi ƙarfin ƙwanji ba.
Eh. Gafata malam. Dambe za a yi kenan.
Ko ba haka ba ne?
Gafata. Mhm.
To Allah ala ayi halin dai kawai dai wannan magana ɗin shine yauwa idan suka yi akwai ramuwa da kafara idan bisa yardar su suka yi.
Na'am. Yayi ta maza dai a taƙaice. Eh. Mhm. To ba laifi ba.
Yauwa, ka gani ko?
To. Mhm. Mhm.
Na'am. Sannan ita wannan kafara ban sani ba muna da lokaci mu shiga cikin ta.
Mhm.
Kafara daman mun saba yin magana akan kafara.
Akwai 'yan mintuna. Mhm. To, na'am.
Mun ce muna da abubuwa kamar haka. Muna da kafara, muna da fidya, kuma muna da kafaratul iftari, muna da kafaratul ta'khiri.
To. Eh, ƙwarai.
Ko?
Mhm.
Don haka wannan kafara ɗin ta ramuwa azumin wata, kafarar azumin watan Ramadan shine mutum duk guraren nan da muka faɗa cewa in mutum ya karya azumin nan ba da ganganci bisa zaɓin kansa, in dai ba gurin da aka togace ba ne, to ramuwa da kafara sun hau kansa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ko sai aka yi magana, to mecece ita kafara ɗin nan?
Mhm.
Ita kafara ɗin nan ɗayan abubuwa guda uku ne, takhiriya ce, mutum yana da zaɓin duk wanda ya ga zai yi ya yi.
To, ya tashi da shi. To.
Ma'ana aka ce itqu raqaba, ‘yanta bawa, wuya, bawa ko baiwa, siyamu shahraini mutatabi'aini, azumin watanni guda biyu a jere, amma za mu yi bayanin me ake nufi.
Mhm. To. Mhm. To. Mhm. Na'am.
Ko kuma it'amu 60 miskinan, ko ciyar da miskinai 60, au ishba'uhum, ko kuma ƙosar da su, su miskinai guda 60.
Mhm. Na'am. To. Mhm. Na'am.
Ko shine.
Mhm.
To a nan wajen ɓangaren kafara nan da aka ce akwai mas'ala, ba yau za mu tattauna ta ba, wataƙila goben Allah kai mu za mu tattauna ta, cewa itqu raqaba, ‘yanta wuya, ‘yanta bawa, ko da yawa a duniya babu gurin da ake
To. Mhm. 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 Baiwa. Iyanta.
ba inda ake bauta mafi yawancin gurare a duniya.
Mhm.
Da haka shi isa za kai tsaye wasu sai suka ce to yanzu tunda maudu'in itqu raqaba ya ɗauke, to shikenan yanzu menene ake magana a kansa?
Eh, ya tashi. Eh. Sai ta yi mas'ala ta gaba.
Yauwa, sai mas'ala ta gaba shikenan zaɓi biyu mutum yake da shi, ko dai ya azumi na wata biyu a jere.
To.
Suka ce kuma azumi na wata biyu a jeren nan me ake nufi da shi?
Mhm.
Aka ce abin da ake nufi tatabu ɗin nan a watan azumi, a azumi na wata biyu na ramuwan nan, mutatabi'ai ne, tatabu ɗin nan ya tahaqqaqu shine in ya ɗauko azumin, wato ya ɗauko azumin wata ɗaya tiryan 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 tiryan, na farko bai halatta ya fara azumin na watan nan guda cif cif ba idan har yana tsammanin a cikin tsaka da azumin nan wata rana za ta faɗo wacce ba a azumi a cikinta.
Mutatabi'ai ne da aka ce. Mhm. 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 Mhm.
Ko kamar misali, kamar misali farkon watan Zulhijja bai halatta mutum ya fara azumin kafara ba na wata biyu, saboda ya san yana cikin yin idin babbar sallah zai zo, kuma bai halatta ya azumi ba a wannan lokaci.
Na'am. To, kamar idi kenan. Mhm. To. Na'am. Tunda ya san akwai idi. To, bai ce Allah haramci ya shiga.
Haramci ya shiga, bai halatta ba.
Na'am.
Ko
Mhm.
kuma ya san cewa in ya fara yin wannan azumin tafiya za ta same shi.
Eh. To.
Ko ya san cewa yanzu in ya kai guda 10 ko 5 ko sama da haka ko ƙasa da haka, tafiya za ta kama shi, wacce kuma ba a azumi a cikin lokacin tafiya, to a nan ma bai halatta ya fara wannan azumin ba.
Mhm. Zai yi wata tafiya. Eh. Shi ma sai ya yi la'akari da shi. Eh, ƙwarai. Mhm.
Ma'ana zai zauna ya lissafta cewa yanzu zan yi azumin nan, amma rana ba za ta faɗo a cikin kwanakin azumin nan ba wacce ba a azumi a ciki, kuma wani uzuri ba zai bijiro min na tafiya ba.
Mhm. To, na tahiya. To sai rashin lahiya.
Sai ɓangaren mace, ita kuma mace wannan wata rashin lafiya ai ba shirya mutum yake zai rashin lafiya ba.
Rashin lahiya. Rashin lahiya dai malam. Eh, to nan in ya taho ta yi rashin lahiya ta kama shi.
Wannan wani abu ne, wannan yana daga cikin larura wacce ba da ita ake magana ba.
Ya zube. To.
Wannan abin da yake tahta ikhtiyarihi, abin da zaɓinsa ne.
To. Eh, na'am. Eh, zaɓinsa ne. Eh.
Ko amma rashin lafiya ba zaɓinka ba ne.
Mhm. To.
Mace al'ada ta zo mata ba zaɓinta ba ne.
Eh, haka ne.
Saboda haka mace in ta ɗauko wannan al'ada ta zo mata, in ta ɗauke sai ta ɗora.
To.
Don haka in aka ce mace ko za ta yi azumin nan ba tare da al'ada ta zo mata ba, to ko dai ba za ta yi har abada ba, ko kuma ya zamanto cewa sai dai ta sha wani magani da zai ɗauke, ko kuma ya zamanto cewa ita ba ta jinin gaba ɗaya, ko dai dan ta ga daina jinin a ya isa ce, ko kuma a'a ta larura ta samu, ko wani dai dalili ya sa ba ta yin jinin.
Ta sha magani. Ko kuma mai jan lokaci. To malam. To malam da malam.
Ko?
Malam kenan insha Allah.
Yauwa, saboda haka dole ne mutum ya la'akari da wannan.
To.
Sai aka ce ta haƙƙu wannan tatabu ɗin yana tabbata ne idan mutum ya azumi na wata ɗaya cir ya ƙara da kwana ɗaya.
To.
To in yi haka an samu tatabu na wata biyu.
Eh, sun tabbata.
Amma cikon kwanaki 60 ɗin wannan 29 da suka rage, to wannan kuma mutum zai iya yi a tattare, duk da kamar fatawar su Sayyid Sani cewa an fi so ya haɗe ɗin dai shi ma daga nan kada ya raba.
Kwana 30, To, kai ya huta. Na'am.
Amma kuma zai iya rabawa daga bayan 31 ɗin nan.
To ba Ahsantum malam.
Na'am.
Malam muna godiya.
To masha Allah.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi insha Allah.
To babu laifi.
To masu kallo, muna fatan za ku dakace mu lokacin tafiya hutu yayi. Muna fatan za ku yi shiri domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko wani maganin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo, yanzu haka layi buɗe yake insha Allah domin ba da taku gudunmawa insha Allah. To akramakallah, za mu karanta saƙonnin masu kallo wanda suka iso mana ga hannu insha Allah. Saƙon mu na farko wanda fito daga wani malami ko kuma wata malama take cewa salam, kuna tare da Salamatu daga Sokoto. Take cewa menene hukuncin matar da ba ta iya yin azumi?
To ai ita matar da ba ta iya yin azumi, abin ya danganta.
Na'am.
Menene yasa ba ta iya yin azumi?
To na'am.
Ko? Dole ne tambayar ya kamata a sani.
To.
Me yasa ba ta iya yin azumi?
To na'am malam, afwan an ce akwai wani malami sa wallahi.
Na'am. Yauwa.
Salamun alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke tare? Ya Allah to. Da alama wannan wata hanki.
Na'am.
Na'am malam.
Saboda haka akwai buƙatar a san cewa menene ya hana ta azumin. Idan a'a kwata-kwata ne ita tana da rashin lafiya da kwata-kwata ba za ta iya azumi ba, to kaga wannan sai a ce to wazifarta shine cewa ba wai za ta ɗau kanta yanzu shikenan ita ba za ta yi azumi ba gaba ɗaya.
To. Na'am.
A'a, wannan shekarar tana cikin wannan yanayi ba ta iya azumi saboda rashin lafiya. In shekarar ta wuce, in azumin ya wuce, abin yanayin nan ya zarce tare da ita, ba ta sami yanayin yadda za ta iya yin azumin nan ba, ba ta da lafiya, ba ta rabu da ita ba.
Eh. Na'am.
Sai muka ce in wani azumin ya zo ya riske ta, to wannan azumin na bara ya faɗi daga kanta, za ta ciyar kawai.
Na'am. Na'am.
Kowace rana a ba da mudannabi guda ɗaya.
Na'am.
Haka ne ko? Wannan azumi na bana ma da ya same ta, muƙaddara tana cikin wannan halin.
To.
Shi ma bayan azumi ba ta iya ramawa ba, har wani azumin ya riske ta, shi ma na bana babu. Haka haka za ta yi ta yin lissafi.
To na'am.
Idan rashin lafiya ce, in suka ji suna iya turowa ya ake nufi akan wannan matsala.
Idan rashin lafiya ce. To. To na ce ba za a yi azumin ba.
Yauwa.
To ba laifi malam.
Yauwa, insha Allah.
Muna godiya Allah biya.
Masha Allah.
Malam sai wannan mai saƙo na gaba yake cewa, wai duk dabbar da take yin ƙwai ya halatta a ci namanta, daga Salifu Jamhuriyar Nijar.
Na'am. Ikon Allah. To, wala Allah wasu su suna cewa ko duk ɗan ƙwai a wajensu.
To.
Mu kuma lamarin ba haka yake ba a wajenmu.
To ba.
Ba wai duk abin da yake ɗan ƙwai ba ne shi kenan ya halatta a ci namansa.
Ya.
A'a, shi cin naman dabba ya danganta.
Na'am.
Idan ka ga mu banda waɗannan dabbobi al'an'am ɗin nan, akwai abin da ya shafi
Na'am. Eh. Guda takwas.
raƙuma ko abin da ya shafi raƙuma da kuma shanu ko da kuma abin da ya shafi awakai da tumakai.
Samaniyata azwaj. Tumakai. Eh.
Ko?
Ƙwarai.
To a cikin wannan shanu ɗin akwai abin da ake ce masa jamus. Ban san me ake ce masa da Hausa ba, jamus ɗin nan.
Gata.
Ita ma wata nau'i ne na saniya shi ma.
Saniya kenan ko? To na'am.
Ko.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
To su ne ya halatta a ci.
To.
Ko kai tsaye, banda maganar karhanci ko kaza, a kai tsaye waɗannan su ne yawwa.
An halatta su. Eh.
Abin da ya shafi kuma tsuntsaye, ko na farko hasharat.
To.
Don haka wasu dabbobi da za mu ƙaddara ga wasu dabbobi, ko su ƙwai suke yi, amma ba sa cikin waɗannan, ko kaga ba za a ci su ba.
To. To. Na'am.
Akwai abin da ya shafi hasharat, ƙwari.
To. Eh.
Dukkan ƙwaro ya haramta a ci, in banda wanda aka togace fara, ita ma tana daga cikin hasharat, ƙwari, amma ya halatta a ci.
To. Na'am. Na'am, ita nassi gare ta ke.
Yawwa, ita fara kenan.
To.
Ko in abin da ya shafi na'am.
Na'am malam. Mhm. Malam afa ana ce akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum warahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah. Alo, salamu alaikum.
Na?
Ya Allah. To da fatan za a ɗaga sauti.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Muna jin ka, bismillah.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Ta gajiya malam.
Barkan mu dai, da wa muke tare?
Ina tare da Abdullahi Malam
To Malam Abdullahi, muna maka maraba, bismillah.
daga Bauchi.
To maraba, sannu ku da shigowa. Mhm.
Yawa. To malam, suna da tambaya ne.
Mhm.
To Allah ya sa mun sani.
Me hukuncin? Hello? Salamu alaikum.
Muna jin ka, bismillah, ci gaba da magana.
Na'am, muna sauraro, bismillah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum assalam. Ci gaba da.
Ku ci gaba da bayani, muna ji in dai kuna jin mu.
Yawa, nake malam, akwai wani malami ne na ya ce babu tahajjud a musulunci.
Na'am.
To shi nake so malam mun karin bayani a kai.
Tahajjud. To ala ayyi halin maganarsa yana magana ne la'alla akan cewa a haɗu a yi jami'i, a ce an fita masallaci tsakar dare a watan azumi ko wani wata daban, an sa sifika da sunan yanzu ga wata sallah sunanta tahajjud, babu wannan.
Eh,
Wannan gaskiya ne.
na,
Amma tahajjud da ma'anar ɗaiɗaikun mutane, kowa mustahabbi ne a gare shi ya yi salloli na nafilfili da yawa a cikin watan Ramadana, musamman da daddare. Wannan abu ne tabbatacce, babu saɓani a kansa. Saɓanin shine wannan haɗuwa da ake a zo a yi jam'i ya tabbata a shari'a ko bai tabbata ba.
eh,
Tarawih kenan.
Shine abin da malamai suke faɗan cewa kamar cewa a babu shi a musulunci cewa a yi wannan sawa'un da sunan tarawih ne ko kuma da sunan menene, da
eh, haka.
Ko asham.
sunan tahajjud sallar dare. Amma na filfili a watan Ramadan, kaga mu kamar a makaranta ta Ahlul Baiti, idan kai sallar magariba daga farkon watan Ramadan har ƙarshe, aka ce ana so ka yi raka'a 8 nafila.
Na,
Aka ce kuma bayan ka yi sallar isha ana so ka yi raka'a 12 nafila.
eh,
Kaga in ka haɗa 20 kenan. Aka ce in goman ƙarshe ta zo, in goman ƙarshe ta zo ana so na filfilin su ninku su kai har su kai 30.
eh,
Ƙari ga kuma wasu darare na Layalul Qadr ma ake so ka yi sallah raka'a 100, biyu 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 kana yin sallama.
eh, eh,
Wato mutum shi kaɗai kenan.
Kaga yawa kai kaɗai kenan, kowa mutum shi kaɗai gwargwadon yadda zai iya salloli suna nan sai iya yadda kai iya yadda ka iya.
Ba jam'i ba. Mm.
Saboda haka akwai su, amma wannan yanayi a haɗu a yi jam'i to shine abin da ake magana. Na'am.
eh, haka.
Ahsant.
To masha Allah.
Muna godiya.
Na'am.
Insha Allah.
To insha Allah, Allah to
Eh,
Na'am.
madalla.
To mun gode sosai.
to sai na biyu malam, Allah gafarta malam.
To Allah ya sa mun sani insha Allah.
To.
Tambaya na biyu a nan.
Na'am.
Mhm.
To Allah ya saka.
Na'am.
Na'am. Bismillah.
Eh, assalamu alaikum. Tambaya na biyu.
Yawwa, da fatan za ka ci gaba da magana a daina bi ta waya.
Alaikum salam, ku ci gaba da bayani muna ji.
Yawa, maganan tahajjud, maganan Lailatul Qadari.
Ta abin nan.
Na'am.
Mhm.
An ce wai babu maganan wani Lailatul Qadari, tun zamanin manzon Allah ne aka ga Lailatul Qadari. Yanzu duk abin da ake a fito a ce ana neman Lailatul Qadari ba gaskiya ba ne.
To.
To shi ne
Mhm.
To
nake so malam ya mana ƙarin bayani.
to ka san da yake mahangu ne daban-daban, wasu su sun ce ba su yarda da riwayoyi ba, ba su yarda da hadisai ba.
Mhm. Eh, ka ji ɗaya kenan.
Ka gani ko kaga wannan lissafinsa daban tunda su ba su yarda da hadisai ba ne.
Mhm.
Haka ne ko?
Mhm.
Yauwa.
Sun fassara Lailatul Qadr khairun min alfi shahr ɗin da wata ma'ana tasu. Wannan kaga wannan al'amarin su yana ga Allah, ko ba za mu yi musu cewa hisabi ba. Amma waɗanda kuma suka yarda da hadisai ko yawwa sunnatan da shi'atan da yawa ɗin sun yarda akan cewa ruwayoyi sun faɗi cewa Lailatul Qadr ɗin nan suna nan, wannan Lailatul Qadr yana nan, daren Lailatul Qadr yana nan a har Allah ya naɗe duniyarsa, kuma kowace shekara akwai shi. Illa iyaka wanne ne wannan daren ko ba a sani ba bi haƙiƙa wanne ne wannan daren ko.
Shi ne ɓoye.
Amma ta ɓangaren sunna za mu ga akwai wanda suka tafi akan cewa a cikin goman ƙarshe ɗin nan a kwanakin mara, ko ba haka ba ne, kaman a ce ran 21, daren 21, ko kaman 23, 25, 27, 29, ko suke lissafta irin waɗannan kwanaki ɗin su ne ake tsammanin Layalul Qadri.
Ƙwarai haka suke bayani. Da uku da biyar ƙwarai.
Mu kuma a ɓangaren makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, darare guda uku su ne ake sa rai na Layalul Qadr: daren 19, haka ne ko, da daren 21 da kuma daren 23.
Uku. Ƙwarai 21 ƙwarai. Sosai.
Waɗannan darare su ne ruwayoyi na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka gaya mana cewa a su ake tsammanin Lailatul Qadr a ciki, ana so kuma mutum ya raya su.
Ƙwarai.
Muhimmi ɗin shine mutum ya raya su da ibadu da addu'o'i, da cewa Allah a wannan lokacin yake zartar da arziki da abubuwan da za su samu al'umma a wannan shekara ɗin. Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari a cikin waɗannan darare ya raya shi, ya addu'o'i don Allah ta'ala ya canza masa abin da ba shi da alkhairi gare shi, ya samar masa abin da yake alkhairi gare shi. Idan Allah ya rubuta shi cikin talakawa, ya roƙi Allah, Allah ka canza ni ka mai da ni cikin masu wadata. In Allah ya rubuta mutum cikin shaƙiyai marasa rabo, ya roƙi Allah, Allah ya canza shi ya sanya shi cikin masu rabo. In Allah ya sanya shi cikin 'yan wuta, Allah ya canza shi ya rubuta shi cikin 'yan aljanna. Haka dai addu'o'i iri-iri suna nan da aka karɓo daga iyalan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
To muna godiya sosai.
Masha Allah.
Malam Muhammad, Malam Abdullahi Malam daga Bauchi, to insha Allah muna fatan duka an ji waɗannan bayanai. Na'am malam, kuna bayani.
To, kaga Malam Abdullahi yauwa akan dabbobi da ake ci, sai muka yi magana akan cewa kaga akwai abin da ya shafi wato ainihin tsuntsaye, ko su kuma tsuntsaye su an faɗi wasu siffofi kamar guda biyu ko uku waɗanda aka ce tsuntsu idan ya cika wannan siffa ɗin shine za a ci shi.
Akan dabbobi da ake ci ko yau. To. Za a ci shi.
Shine cewa a duk wani tsuntsu da yake ma'abocin gashi a jikinsa, gashi na tsuntsaye, ko ba haka ba, to ya halatta a ci shi, amma da sharuɗa.
To. To.
Banda kawasiru tuyur da ake cewa asiba, akwai tsuntsaye waɗanda suke mafarauta, ko akwai tsuntsaye waɗanda siba ne, mafarauta ne, ko kawasiru tuyur, irin waɗannan su bi kaman misali kamar me, kamar abin da ya shafi wato irin su mikiya, kaga irin waɗannan da irin waɗannan kaga bai halatta, shaho da makamantansu.
Eh. Na'am. To na'am. Ƙwarai. Na'am malam. To. To. Ga shaho.
Don haka aka ce duk abin da ya shafi irin tsuntsayen nan waɗanda suke kaman ya sunansu tantabara, tantabara da nau'o'inta, ko zai zama irin su kuciya, su hasbiya ɗin nan su waye, kaga nau'i ne na tantabara.
To. To wato. Eh.
Su waɗannan ya halatta a ce su. Akwai dai abubuwa a taƙaice an faɗi siffofi waɗanda aka ce ta ya za mu gane wannan tsuntsun ya halatta a ci ko bai halatta a ci shi ba.
Ma'ira ƙa'ida ama.
Sai suka ce ko kullu ta'irin yakunu safifuhu akthara min dafifihi.
To. To ga ta malam.
Aka ce as-safif shine idan ya tashi sama zai buɗe fuka-fukinsa, kamar yadda mikiya ce take ko shaho ko zai buɗe fuka-fukinsa a tsaye.
Eh. Eh.
To duk tsuntsun da ya zama haka yake, in yana tashi ya fi tsayawa a haka, wato sai daga baya kaɗan buɗe fuka-fukin ya fi bubbugawar yawa.
Eh. Eh, eh. Wato kamar jirgi kenan.
Yawwa, in ya tashi kamar jirgi yake.
Ina da gato.
To shine aka ce to wannan tsuntsun bai halatta a ci namansa ba.
Na. Eh. To a rabu da shi.
Amma akasin haka ma kana da fifuhu akthara min safifihi ya juzu akalu.
Mm. Eh.
Wanda kuma in ya tashi sama karkaɗa fuka-fikinsa ya fi yawa akan tsayar da fuka-fikinsa, shi kuma ya halatta a ci.
To. Na'am.
Ka gani ko?
Mm.
Kaga alama ta ɗaya kenan.
Wannan sai an koma wajen masana fannin.
Eh, a'a, ai shi kenan yanzu in ga tsuntsun a sama an gan shi ga yadda yake tafiya, in ma baka sani ba ka ce to wannan tsuntsun ya yake tashi, haka yake baza fuka-fukansa a sama kamar jirgi ko kuma yana bubbugawa.
Gato. Aha. Eh. Ko gato malam. To.
Ka gani? Sai aka ce ɗaya kenan.
Mm.
Aka ce ko kuma idan ya zamanto cewa ana gane shi kuma to in ba ta waccan sifa ba, ana gane shi ta wacce sifa.
Eh. To.
Ko wanda yake da alhausala aw alqanisa aw sisa.
Eh. To. To.
Suka ce duk wanda yake wal hausala ma yajtami'u fihi alhabbu wa ghayru.
Mhm. To.
Hausala shine kundin da a ƙwayar abinci in ya ci yake taruwa a ciki.
To.
In tsuntsun da yake da wannan kundu da ƙwayar abinci take taruwa a ciki, aka ce ya halatta a ci shi.
Yake da wannan irin na kaza. Mhm.
Ko sai aka ce kuma shi kuma abin da ya shafi alƙanisa, shi kuma ya tami'u fihi alhasa, wanda ƙanisa na'am.
Na'am. Na'am. Wa Allah. Malam afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam, barkan ku da warhaka.
To barkanmu dai malama, da fa muke tare.
Sunana Walida daga Gombe.
To muna miki maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
To ina son malami azumin sitta Shawwal da ake yi.
Aha. Muna jin ki.
Na'am.
Ci gaba da.
Wa alaikum salam.
No, na'am. Tana magana sitta Shawwal.
Barkan ku da warhaka.
Eh.
Na'am.
Eh, ina son malamin bayani ne akan azumin sitta Shawwal da ake yi.
To, idan kina jin mu malama, ita shi sitta Shawwal ɗin nan da sunan sitta Shawwal mu a gurinmu
To.
Eh,
bai inganta ba. Da ma'anar wai wasu azumi guda shida.
eh,
Da ma'anar wani azumi guda shida da ake da yawa daga cikin maraji'u sun ce da wannan niyya ɗin bai halatta ba.
eh.
Amma da niyyar zallan azumi kawai daman ko da yaushe a shekara ya halatta gare ka kai azumi, in dai ba an ce ma wannan ranar haramun ne a azumi ba, ko an ce ma wannan ranar makaruhi ne a azumi, to kaga wannan jawaz mutlaq akwai shi na kowace rana.
Mhm. Mhm. Eh. Na'am.
Don haka in kai ga daman kai niyyar yin azumi ɗaya ne, biyu ne, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, sama da haka bayan sallah, wannan ka samu, amma ba da nufin wani abu sunansa sitta Shawwal ba.
Mm. So ba da unwanin wannan ba. Mhm.
Amma an kai da unwanin sitta Shawwal kaman kayi wani abu da nufin cewa kaman an ce kai kuma ba a ce kai ba.
To ba da wannan adars ɗin ba.
Yawwa, ko ba haka ba ne?
Eh. Eh ƙwarai.
Yawwa, to shine a taƙaice.
To ba laifi malam. Malam muna godiya. Na'am masha.
To Malam Abdullahi, kaji muka ce tsuntsu, muka ce idan yana da ƙundu da ƙwayar abinci take shiga, in ya tsatsaki ƙwaya za ta zauna a ciki ta abinci, ƙwayar hatsi kenan muke nufi, to ya halatta a ci shi.
Wancan tsuntsaye. Mhm. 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 Eh. To.
Ko kuma yana da abin da ake ce masa alƙanisa.
Mhm.
Alƙanisa shine yana da gurin da tsakonkwani suke taruwa.
To.
Yawwa, yana da guri wanda shi kuma tsakuwoyi idan ya yawwa wata 'yar jaka ce a cikinsa tsakonkwani suke taruwa.
Wata jakka ce gare shi. Mhm. Mhm. To.
Aka ce wannan ya halatta a ci shi. Ko kuma yana da asisa.
Mhm. To.
Asisa aka ce shaukatun fi rijli tsairi kharija an al, kamar idan ka kalli zakara za ga bayan 'yan yatsunsa daga kuma ɗan sama akwai ɗan wani kamar wata wani ɗan yatsa irin nasa, kamar wata 'yan tsinke tsinke haka.
Mhm. Kuma akwai wata kibe-kibe. Gata malam. Sosai.
Aka ce to duk tsuntsun da yake da irin wannan ya halatta a ci shi.
Mhm. To.
To wannan shine siffofin. Aka ce banda haka to babu wani tsuntsu da ya halatta a ci shi idan ya zamanto cewa ya saba da waɗannan.
Mm. Mm.
Shine ake ba da wannan ƙa'ida ɗin.
To. Ba laifi malam.
Ko ka gani in ta ɓangaren kuma abin da ya shafi, kaga akwai tsuntsaye da yawa waɗanda suke ai ƙwai suke.
Mhm. Na'am.
Na kaga ba maganar ɗan ƙwai ba ne, ba maganar ɗan ƙwai ba ne.
Mm. Eh, na'am. Mhm.
Haka nan in ka kalli kifaye, akwai kifayen da su ma na.
Na'am malam. To, na'am malam, afwan, akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, alo, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alaikum salam.
To barkanmu dai, da wa muke tare?
Na.
Muna tare da Bayar daga garin Kano.
To bismillah insha Allah.
To muna miki maraba da shigowa. Bismillah.
Tambaya ce.
To bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Muna jin bismillah.
Alaikum salam. Ana tare da Maimuna
Eh, bismillah, ku yi tambayar za mu ji shi.
Eh, muna tare ki ci gaba da magana, muna jin ki.
Tambaya ce dama an ce wai idan mutum ya zuba ruwa a kan shi, azumin shi na karyewa.
Mhm. To.
To ba cewa aka yi in mutum ya zuba ruwa a kansa ba.
To da gaske ne ko kuwa?
Ba cewa aka yi in mutum ya zuba ruwa a kansa ba.
Aha.
Ta aka ce da zai mutum zai je ko wani kogi ko wani baho an cika shi da ruwa, sai ya je ya sanya kansa, kan nasa ya nutse ciki, shine azuminsa ya karye. Amma dan ya zuba ruwa a kansa ya je shawa ruwa yana zubo masa ko ya ɗebi ruwa ya kwarara a kansa, baya karya azumi. Abin da ke karya azumi, wani mazubi an cika shi da ruwa ko wani baho ko wani dam ne ko wani rafi ko wani abu, sai mutum ya je ya nutsar da kansa ciki, wannan shine yake karya azumi.
Kogi. Mhm.
Na'am.
To muna fatan malama ta ji amsa da insha Allah.
Na'am.
Na'am malam. Kenan yanzu wannan ƙa'idodi ko kuma alamomi yadda za a gane abin da za a ci da wanda ba za a ci ba daga tsuntsaye shine insha Allah.
Yawwa. Yawwa, shi ta ɓangaren kifi kuma ta aka ce duk kifin da ba shi da ɓawon baya ya halatta a ci namansa.
Yawwa. To na'am malam to ba laihi malam afwan, akwai wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
To malami, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Barka.
Mhm.
Tambaya ta kan shirin da aka yi.
To Allah ya sa mun sani.
To bismillah, muna jin ka. Aha, bismillah.
Assalamu alaikum.
To masha Allah, bismillah.
Ya Allah.
Muna jin ku, ku yi tambayar mu muna jin ku.
Mhm.
Barka.
Na'am.
Tambaya ke garin kan sallar da ake yi ta hajji.
Mhm.
Sallar da ake yi ta hajji ta halatta
Na'am.
Sallah eh.
ko
Sallah ta tahajjudi.
Tahajjud da tarawihi da asham. Aha.
Tambaya ke garin kan sallar da ake yi ta hajji ta halatta.
Na'am. To kamar yanzu muka ba da amsa ɗin, amma babu laifi mu ƙara amsa maka cewa abin da ake faɗa shine irin wannan haɗuwa a jam'i ɗin shine babu shi a musulunci.
Eh.
Amma mutum ɗaya-ɗaya ko mutane ɗaya-ɗaya ko su yi sallar su ta nafila, wannan mustahabbi ne kuma yana da
Daban daban. Aha.
Ta halatta.
lada da yawa. Yauwa, ina fata an gane. Na'am.
Insha Allah.
Na'am.
To ba laifi. Insha Allah. Na fatan saƙon ya isa. Na'am malam.
Yauwa.
Yawwa, kifi.
To ala ayyi halin mun yi magana ɗin shi kifi wanda yake da ɓawon baya shi ne ake ci, amma duk kifin da ba shi da ɓawon baya wannan da za sai an kankare, wani kuma sai ma an feɗe ɓawon, ko ba haka ba ne?
To. Eh. Eh, huh? Eh.
Akwai kifayen da ɓawon nasu na baya yana da ƙarfi sai an feɗe shi.
Eh, sai an feɗe shi.
Akwai waɗanda kuma kankarewa ake.
Mhm. To.
To duk kifin da yake sungule yake ba shi da wannan abun, to shi kenan.
Eh, ka a shafa mai lafiya.
Yauwa, bai halatta a ci namansa.
To ba laihi malam, muna tare da wani malami saman layi.
Na'am.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, barkanmu da wannan lokaci.
Malam, ina da tambaya kada.
To bismillah, muna jin ka.
Allah ya sa mun sani.
To tambaya ne muna tambaya ne an
Da fatan za a ɗaga sauti sosai yadda za mu ji ku. Ya Allah. To da alama. To muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, barkanmu da wa muke tare?
Da fatan za a daga sauti sosai da za mu yi.
Ya Allah. Magana tana da fatan za a rage sautin TV a ji ta waya kai tsaye ko a gusa da kusa da aha.
Wa alaikum assalam.
Salam. To muna fatan da Allah ya zama in an kira waya ya zama an rage sauti ko kuma a gusa daga wurin da TV take, saboda magana ɗin tana dawowa sai ya zama an ja lokaci ba a ji abin da ake faɗi ba. Sannan kuma ga wasu suna jira su kira ɗin kuma insha Allah. Malam yauwa.
Insha Allah lokacin kuma yana hararan mu.
To ba laifi.
Na malam, kuna magana kan kifi ko ɗan karkare kan kifi.
Mun karkare, mun yi bayani.
To shi kenan malam. Malam, wannan tambayar ta ko za a amsa mata a gurguje, take cewa daga wannan Zahra Muhammad Gombe, shin mace ce za ta iya tafiya program na addini ko da mijinta bai yarda ba?
Subhanallah. To ai ita mace, Malam Abdullahi, mu bari wannan amsar goban Allah yadda mun ba da ita, saboda in mun fara za ku ce mana lokaci ya ƙare. Eh, ko ba haka bane? Yawwa.
To ba lahi malam, muna godiya. To malam, akwai wani malami na kusan ƙarshe za mu ce sai zama mun karɓe shi kenan. Salamun alaikum warahmatullah. Alo, salamu alaikum. Ya Allah.
To
shi ma waya malam. Malam, ina ganin mu naɗe tawar mashi.
To babu laifi.
Insha Allah. Muna godiya sosai, Allah saka da ke. Da fatan Allah kai malam gida lafiya. To masu kallo, za mu ba da haƙuri dangane da yanayin lokacin da aka fidda ma wannan shiri. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba domin ci gaba da shi wannan shiri insha Allah. A madadin ne da na gabatar, Abdullahi Yusuf, da kuma shi babban baƙonmu, muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.